To fa, wannan zazzafa ce da ɗumi-ɗuminta sai tana saraci, kar ka bari a baka labari. Abu na farko, wannan shine Général de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar na ko ana so ko ba a so, saboda mulki ne na Allah kuma Allah ya bashi. Akwai wasu 'yan iska da suke yama ɗiɗi saboda sun rasa ta cewa kowane lokaci sai dai su zo suna magana Général Abdurrahman Tchiani baya fita daga cikin palais sai cikin palais, daga cikin gida sai cikin gida. Ba a mulki ai a cikin gida, ya kamata a fita waje. Aka ce maka shi yaronka ne, ko aka ce miki ke wannan ɗanki ne ko kuma yaronki, shugaban ƙasa ne gaba ɗaya fa. Idan zai fita ba sai ya ce maka zai fita ba, sai dai ya fita ya je ya yi abin da ya tashi yi. Wannan na ga kamar ya fito ne daga wani wuri, ko ya fito ne daga fakaran. Dan Allah idan kun rasa ta faɗi, ku koma gefe, ku ja hannuwanku, ku rungume, ku yi wa ƙasanmu ta Nijar addu'a, Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Allah ya kare mu na Général Tchiani da ɗaukacin al'umman ƙasanmu na Nijar gaba ɗaya. Kar in cika ku da surutu dai da yawa. Général Abdurrahman Tchiani muna sa ran mai gaskiya ne, saboda Hausawa suna cewa jima'a mai kyau tun daga ranar Laraba ake gane ta. Ba maganar siyasa ba, ko a cikin maganganun mutum da yadda mutum idan yake magana yana motsa jikin shi, kana gane wata gaskiya daga cikin maganganun mutum. Ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, kar mu yarda siyasa ta zo ta raba kawunanmu, kar mu yarda adawa da ƙiyayya ya zo ya raba kawunanmu, mu ƙi zawa mu haɗa hannu da hannu don mu taimaki al'umman ƙasarmu. A satin da ya gabata, shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya fira da babban gidan tashan talabijin na ƙasa a Nijar, inda a cikin wannan bidiyon da aka saka muna yana bayani game da harkan shari'a, yake cewa idan sun zo da niyyar cuta ko kuma ƙarya, kada Allah ya ba su nasara. Ya ce idan cikin shari'o'i waɗanda za a tuguma a yi musu shari'a, kada Allah ya ba su nasara su ce wai wanga namu ne, a ƙyale shi. Na biyu, ya ƙara da roƙon Allah cewa kada Allah ya ba su nasara ganin cewa sun murƙushe wani da gangan su bar wani da gangan. Ya ƙara wannan addu'an gabanku, kun kalla kun jiya a idonku, shine a gen yanzu ma 'yan jaridu suka tare shi suna mai tambaya game da wannan al'amari. Ku saurara ku jiya, matsiyata 'yan tarayya waɗanda ba kwa son ƙasar Nijar ta ci gaba.
Mu yi shi saboda muna son ƙasanmu ta ci gaba kullum, kan mu sa son rai.
Kwa son ƙasar Nijar ta ci gaba.
Shi yasa nace mutane muna jin maganganu shari'a, akwai waɗanda ƙasa take da alhaki bisa wuyansu, suke shari'a, a bar su su yi shari'a.
Ku saurara ku ji.
Amma ni ce ni juju ne, ni soja ne, kaga na kawo Ko cikin kuma wani ya ce shi juju ne, shi soja ne, ko shi ɗan kasuwa ne, ba ta yiwa.
Abin bai. Ba ta yiwa.
Kowa ya yi aikin shi tsakanin shi da Allah. Wanda ya ci amanar ƙasa, Allah yana shaidu.
Za ta hito.
Eh, ita kuma an ka ce amana gonar Allah.
Kun jiya, na ce kun jiya, ya ce amana gonar Allah ce, duk wanda ya ci amana to sai Allah ya kama shi. Ya ce shi ba zai yi soja ba, kuma ya ce zai je ya yi lauya ko kuma zai je ya yi zuzu don ya yanke ma wani shari'a. Shi bai da alaƙa da harkan shari'a. Shari'a ƙasa za ta maka shari'a, idan ka ci amanar ƙasa to a kama ka a hukunta ka. Kuɗaɗenmu da aka sata da marar da aka yi muna, iyalanmu, 'yan uwanmu, ƙannenmu, kaza da kaza da aka kashe namu, in Allah ya so ya yarda tun a nan duniya sai kun ga alhakinmu da kuka ɗauka. Vive le Niger!